Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnoni da su ringa tallafawa talakawa tare da ƙarfafar marasa galihu. Jami'an 'yan sanda a Kaduna sun hallaka 'yan ta'adda sama da 30 tare da kama wasu. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ɗage ranar da za ta koma zaman majalisar saboda yadda ake ci gaba da kare kasafi daga hukumomi da ma'aikatu. Yayin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ƙi samun beli daga hukumar daƙile cin hanci da rashawa ta ICPC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Talata, 7 ga watan Ramadan, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Fabrairun 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga gwamnoni da wato gwamnonin jihohi da shugabannin addinin Musulunci da Kirista da su ƙara karkatar da manufofinsu wajen tallafawa talakawa marasa galihu, domin a cewar sa ci gaba da wato ci gaba ba zai yi ma'ana ba idan bai sauka har kan matakin su ba. Shugaban ya yi wannan kiran ne a jiya Litinin a fadarsa da ke Abuja, yayin da ya karɓi baƙuncin gwamnonin jihohi domin buɗe baki na haɗin gwiwar addinai. Ya ce haɗuwar azumin Ramadan da na Kirista Lent a lokaci guda alama ce ta ɗan adamtaka ɗaya wadda ke buƙatar juriya, sadaukarwa da ƙaunar juna. Shugaba Tinubu ya bayyana cewar watan Ramadan da lokacin Lent dama ce ga shugabanni su sake duba halin da jama'a ke ciki, musamman matasa da marasa galihu, tare da ƙirƙiro shirye-shiryen da za su shafi rayuwarsu kai tsaye. Ya jaddada cewar duk da nasarorin da aka samu, akwai sauran aiki mai yawa a fannin rage talauci da ƙarfafawa matasa. A jawabinsa, shugaban ya buƙaci gwamnoni su kasance masu haƙuri da juriya, su gina tsari a wannan lokaci na ban gaskiya da haɗin kai, tare da baiwa matasa damar numfasawa. Ya kuma yi maraba da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa fadar shugaban ƙasa, inda ya masa maraba cikin raha. Hakan nan shugaban ya yaba wa gwamnan jihar Borno Babagana Zulum bisa nuna karamci ga Musulmi da Kiristoci a lokacin azumi, musamman ta hanyar shirye-shiryen tallafin Ramadan da suka shafi kowa ba tare da la'akari da addini ba. Shugaban ya sake nanata aniyarsa na ƙarfafa tsaro a ƙasar nan, inda ya ce gwamnati za ta ci gaba da cika alƙawuran da ta ɗauka na ƙarfafawa 'yan sanda, wato na kafa 'yan sandan jihohi, wanda ya ce ba za a jirkinta wajen cika alƙawarin ba domin a magance matsalar rashin tsaro. Ya ce tsaro shine ginshiƙin bunƙasar tattalin arziki domin noma, kasuwanci da zaman lafiya su bunƙasa. Da yake jawabi a madadin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya yaba wa shugaba Bola Tinubu bisa yadda yake ƙarfafawa haɗin kan 'yan ƙasa duk da bambance-bambancen addinai da ƙabila. Ya ce haɗuwar azumin Ramadan da Lent abu ne na musamman da Allah ya tsara domin tunatar da Musulmi da Kiristoci muhimmancin haɗin kai da tausayi. Uzodinma ya ƙara da cewa bambancin shugaba Tinubu ya kawo wato Uzodinma ya ƙara da cewa shugabancin shugaba Tinubu ya kawo sauye-sauye masu muhimmanci a siyasar ƙasa tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi. Ya ce wannan lokaci na azumi lokaci ne na taimakon marasa galihu, kuma taron buɗe baki na haɗin kan addinan alama ce ta wannan ruhi na haɗin kai. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun samu nasarar kama wasu 'yan ta'adda tare da hallaka wasu a wasu jerin hare-hare da suka kai. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Rabi'u Muhammad shi ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da aka yi jiya a Kaduna. Kwamishinan ya tabbatar da cewar an hallaka 'yan ta'adda bakwai tare da ƙwato makamai sama da 30 da kuma kama wasu waɗanda suke kaiwa 'yan ta'addan makamai. A cewarsa, sun samu nasarar gano wasu sansanin 'yan ta'adda da maɓoyarsu a yankin Kajuru, Tafa, Igabi da kuma Kauru a jihar. A cewarsa, jami'an nasu sun hallaka wasu, yayin da wasu suka gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. Kwamishinan ya ƙara da cewa an kama wasu da dama daga cikin 'yan ta'adda, yayin da aka kama wasu mutane biyar waɗanda suke kai wa 'yan ta'adda makamai, wanda ya ce daga cikin makaman da aka ƙwato a wajensu akwai bindigu ƙirar AK-47 guda uku da kuma wata bindiga, wato waɗansu makamai ƙirar gida guda 21, sai kuma wata ƙaramar bindiga guda biyu da wasu ƙananan bindigu ƙirar gida guda biyu. Ya ƙara da cewa an kuma kama wasu da ake zargi da kai miyagun ƙwayoyi ga 'yan ta'adda a jihar. A wani ci gaban kuma, ya ce jami'an yaƙi da garkuwa da mutane sun kama wani Adamu Aminu na garin Jaji a ƙaramar hukumar Igabi a ranar 20 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 9 na dare. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta hana belin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, duk da roƙon da ya yi tare da buƙatar belin daga hukumar. Wato mai taimakawa shugaban, wato gwamnan, mai taimakawa tsohon gwamnan Kaduna, Muyiwa Adekeye ne ya ce hukumar ta hana bayar da belinsa duk da cewar wa'adin sa'o'i 48 na tsare mutum ba tare da tuhuma ba ya cika. A wata wallafa da ya fitar, ya ce har yanzu ba a nuna wa lauyoyin El-Rufai wata takardar umarnin kotu da za ta ba su izinin ci gaba da tsare shi ba. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar EFCC ta miƙa shi zuwa ICPC a daren ranar 18 ga watan Fabrairu, bayan ya kai kansa a ofishin EFCC a safiyar ranar Litinin 16 ga watan da muke ciki domin amsa gayyatar da suka yi masa. A makon nan ne dai ake sa ran kotu za ta saurari ƙararraki biyu da suka shafi tsohon gwamnan. Ɗaya daga cikinsu ita ce ƙarar da take wato take haƙƙinsa na ɗan adam da ya shigar kan gwamnatin tarayya da hukumar bincike har da hukumar ICPC, wadda za a saurara a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 25 ga watan Fabrairu. A cikin ƙarar yana neman kotu ta umarci a sake shi beli, yana mai cewar tsare shi da aka yi ba tare da cika wasu sharuɗan doka ba ya saɓa wa haƙƙoƙinsa na ɗan adam. Ana kuma sa ran za a gurfanar da shi kan tuhume-tuhumen da jami'an DSS suka tattara a kansa. Lauyoyinsa sun jaddada cewa rashin amsa buƙatar belin da kuma rashin nuna wata takardar umarnin tsarewa na daga cikin abubuwan da suke ƙalubalanta a shari'a, yayin da suke jiran matakin kotu kan buƙatunsu. A cikin buƙatar da suka nema, sun buƙaci hukumomin su biya shi diyyar da ta kai naira biliyan 1 kan kama shi da kuma tsare shi da bincike a gidansa ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Majalisar Dokoki ta ƙasa ta sauya ranar da za ta koma ci gaba da zaman majalisar, wanda ta sauya daga ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki zuwa ranar Alhamis 5 ga watan Maris ɗin 2026 mai kamawa. A wata sanarwa da magatakardar majalisar Kamoru Ogunlana ya sanar a jiya da wato Litinin da daddare, ya aikewa da dukkanin mambobin majalisar guda biyu na buƙatar samun sauyin lokaci da kuma ranar da aka tsara za a koma zaman majalisar. Wannan dai baya rasa nasaba da yadda wasu daga cikin kwamitoci na majalisar ke karɓar hukumomi da ma'aikatu da shugabanni na ma'aikatu domin kare kasafin shekarar 2026 a gabansu. Wannan dai dalili ne da ya sa aka ɗage zaman majalisar domin ba su dama don kammala sauraron da kuma kare kasafin a gaban kwamitocin. Majalisar ta sanar da cewar za a koma zaman majalisar a ranar 5 ga watan Maris da misalin ƙarfe 11 na safe. Idan za a iya tunawa dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin da ya kai naira tiriliyan 58.47 wanda aka gabatar a watan Disambar shekarar 2025 da ta gabata. Gwamnatin jihar Kebbi ta jinjina wa jami'an sojin Najeriya bisa daƙile wani mummunan hare-hare da suka yi, wato da waɗansu 'yan ta'addan Lakurawa suka yi yunƙurin kaiwa a jihar. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta yaba wa jami'an sojin bisa ɗaukin gaggawa da suka yi na daƙile hare-haren a ƙananan hukumomin Maiyama da kuma Shanga a jihar. A wata sanarwa da wato gwamnatin jihar ta fitar a yau Talata, ta jinjina wa jami'an sojin bisa yadda suka nuna ƙwarewa da kuma amsa kiran gaggawa na ganin sun daƙile harin na 'yan ƙungiyar Lakurawa a ƙaramar hukumar Maiyama da kuma ƙaramar hukumar Shanga, inda suka hallaka wasu 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan Lakurawa ne dai suka yi yunƙurin kai wasu hare-hare a yankin wanda yake iyaka. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya 'yan ta'addan Lakurawa sun sha kai wasu hare-hare wanda yake silar rasa rayuwar mutane da dama. A sanarwar da gwamnan ya fitar, ya ce zai ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya domin ganin an daƙile dukkanin wata barazanar tsaro da ake fuskanta. Gwamnan ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su kasance sun ci gaba da sa ido tare da baiwa jami'an tsaro dukkanin bayanai da za su taimaka musu wajen gudanar da bincike da kuma daƙile wasu hare-hare da ka iya zama barazana a faɗin jihar. Daga jihar Sokoto kuwa, aƙalla mutane uku aka hallaka yayin da aka yi garkuwa da wata mata a wani sabon hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a jihar. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar. An kai harin ne da misalin ƙarfe 1:20 na daren ranar Litinin, inda suka rufe tare da zagaye ƙauyen. Wasu da suka ɓoye, wato suka buƙaci a sakaye sunansu, sun bayyana cewar sun hallaka, wato 'yan bindigan sun hallaka mutane uku, sannan suka yi garkuwa da wata mata a harin da suka kai. A cewar su, suna samun bayanai daga maƙotansu kan yiwuwar kai hari, sai dai a wannan lokaci ba su samu wasu bayanai daga yunƙurin kai harin ba. Al'ummar sun buƙaci gwamnati da mahukunta, musamman na ɓangaren tsaro, da su ci gaba da ba su goyon baya tare da tallafa musu wajen tsare rayuwa da dukiyoyi da lafiyarsu. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun jami'an 'yan sanda a jihar, bai ce komai akan lamarin ba, inda al'ummar yankin suka koka kan yadda jami'an tsaro ba sa amsa kiransu a lokacin da suka buƙaci ɗauki yayin da aka kai musu hari.
Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.